Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyaye da 'yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shiri, inda yau zama na takwas muna tare da babban likitan zuciya, Dr. Nura Ibrahim Maiyadi. Zama na farko har zuwa na bakwai da suka wuce, mun yi tarkizi akan abubuwa da matsaloli da suka shafi matsalolin zuciya, domin suna daga cikin matsaloli da suka fi shahara a duniya da kuma a yankinmu na nan Najeriya da Afirka. Yau in Allah ya yarda, babban likita zai mana magana akan matsala ta stroke, wanda yana da alaƙa shi ma da matsala ta zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Dr. Nura.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Harun. Ka yau kuma ba ka bani ni kaɗai.
Eh to, tare da zauna nan daga baya, daga bayan kyamara ɗin, ka mana bayani sosai. In Allah ya yarda, yau za mu taɓa akan stroke, wanda a Hausance dai nake ga shi ne muke kira shanyewar jiki, amma na san in ka mana bayani a likitance abin ya wuce haka. Shi in aka ce stroke, ya doctor, me ake nufi da stroke?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Stroke, abin da yake nufi a taƙaice shine wata matsala da ke faruwa a ƙwaƙwalwa, cikin lakkar ƙwaƙwalwa, sanadiyyar yankewar jini, ko don toshewa ta hanyar jini, ko kuma in hanyar jinin ta fashe sai ya kasance jini baya isa inda ya kamata a ce ya isa. Wannan yankewar jinin ko fashewar jini da ya sa aka samu ƙarancin jini ko kuma rashin isar jini inda ya dace a ce ya isa, zai sa wani ɓangare a cikin wannan ƙwaƙwalwar inda yake kula da wani sashe na jiki ya samu illa. Wannan illar da za a samu a ciki, sai sashen jikin sai ya nuna shi. Misali, idan ɓangaren yana kula da motsin wannan hannun ne, sai ya nuna matsala, sai a ganta a wannan hannun. In ƙafa ne, sai ya bayyana. In sashe ne yake ko, sai ya nuna a yana fitowa da alamomi iri-iri. Alamomin suna kasancewa ko marasa lafiya a kasance ana ganin sashen jikinsa baya aiki gabaki ɗaya, wanda muke ce ma shanyewar jiki, ko kuma sashen jikin ba wai aiki ba ne baya yi gabaki ɗaya, amma baya da ƙarfi kamar yadda ya saba, ko kuma a'a, yadda yake iya jin in an taɓa shi a sashen jikin a da da yanzu ba ɗaya ba, ko kuma ya kasance a'a, maganar shi ce ta samu matsala, ya kasance baya iya magana, ko fuskarsa, ko duka, ko wani abu makamancin haka nan. Wannan in ya kasance ya faru, kuma ya faru a cikin lokaci ƙanƙanin lokaci da gaggawa abin ya faru, wanda yake ya kai kwana 24.
Awa kenan kake.
Sorry, ya kai awa 24, kwana ɗaya kenan. To wannan shine full stroke. Mutum ya samu irin wannan matsalolin sanadiyar matsalar jini wanda ta kasance cewa an yi kwana ɗaya cif cif ko awa 24 da matsalar ko da sauran matsalar, shine stroke. Amma in ya samu irin wannan matsalar, sai ta kasance cewa a lokaci ƙasa da awa 24 ya warke, jikin shi ya koma lafiya ƙalau. To wannan muna kiran shi transient ischemic attack, TIA. Ma'ana dai abinda ake cewa, Turawa na ce mishi mini stroke. Ma'ana ɗan ƙaramin stroke, ba sai ya zama full stroke ba ne, amma ya zama ɗan ƙaramin stroke ne. Shi ma ana ba shi kula kamar yadda ake ba stroke kula. Saboda duk wanda ya samu ɗan ƙaramin mini stroke ɗin nan, to fa yana iya samun full stroke wanda zai iya kai ya wuce 24 hours da sauransu.
Kamar Warning ne kenan.
Yana iya zama kamar warning. To wannan dai shine stroke ɗin.
A taƙaice. To a Hausance muna ce mishi ko matsala ta sashen jiki, shanyewar sashen jiki, ko ɓangaren jiki baya aiki, ko wani abu makamancin haka nan.
To, Doktor, ka mana bayani hatta alamomin da ake samu ko kuma abubuwan da mutum ke ji, wanda ka faro mana daga matsala ta fuska zuwa magana ko sashen jikin mutum ka ji nauyi ko ya bar aiki. Idan mutum ya ji ɗaya daga cikin wayannan alamomin, domin akwai shi mini stroke ɗin, akwai full blown stroke, wanda bambancin sa awa 24 ne. Mutum zai jira ne ya ji zai warke, ko kuma kana samu ya kamata ka je asibiti?
To wannan akwai wani abu da ake ce ma FAST. Za ka ga nan wani lokaci ana ko wurin GP ko mutane mishi FAST. Idan mutum ya kasance ya ji wannan alamomin, yana da kyau mutane su kiyaye wannan abun. Matsalar misali a fuskar mutum ne, ana gani kawai sai aka waye gari sai aka ga wane bakinsa ya juye ko fuskarsa ta ɗan juye, ko magana shi ana magana kawai sai yanzu maganar shi ta zama baya magana da kyau, yana ko yana magana wani kala, ko hannun ya kasance baya yi, ko ƙafar, ko duka sashen, ko yana ji. Da an samu wannan abun, ana ganin daga lokacin da aka gani, to abin da ya dace a yi shine kawai a tafi asibiti. Babu wani abin da za a yi da yake wuce zuwa asibiti.
A lokacin.
A lokacin. Duk wani abin da za a yi da yake wuce zuwa asibiti yana da problem. Saboda the earlier aka tafi, ma'ana in aka tafi da gaggawa, ƙoƙarin a ceci ƙwaƙwalwar da kuma ɓangaren jikin dacewar ya fi. Saboda akwai abubuwan da ake iya yi a wurare da yawa, ko da yake wurarenmu babu wasu abubuwa, amma dai ana ba da wasu, mu mutanenmu ana ƙoƙarin ba da wasu gudunmawoyi wanda kuma marasa lafiya yana amfana su, kuma yana rage yiwuwar samun complications, ma'ana wasu matsaloli da kan iya biyo baya in an samu irin wannan abubuwan. Saboda haka ana jin irin wannan matsala ko ana ganin irin wannan matsala, to kawai asibiti za a tunkara. Kuma in so samu ne a ɗan tunkari asibiti babba, ba irin ƙananan asibiti kamar irin PHC ba, irin ƙananan, a ɗan tunkari asibiti ɗan babba haka inda za a samu kula da kuma shawarwari da abin da ya dace a yi.
Nake ga a wannan gaɓa ɗin zan ɗan tambaye ka ka fayyace me kake nufi da gaggawa, domin akwai patient da muka taɓa samu wanda ya samu irin wayannan matsalolin da ka faɗa, amma gaggawan su a wajen su sai suka ce za su tafi da shi Misira daga Najeriya. Idan ka ce gaggawa, me kake nufi?
To, idan na ce gaggawa, ina nufin yanzu yanzu. Daga lokacin da ka ga matsala, to a wannan lokacin za a yi abin da za a yi.
Akwai illa idan aka samu delay ɗin misali?
Sosai. A daidai wannan gaɓar, tunda ka yi wannan, akwai intibahi ko kuma jan hankali da zan yi. Akwai matsalolin da jikin ɗan adam baya ɗaukar sai an yi musu yanda ake so, ko kuma wata rafahiyya, ya za a iya cewa wata walwala a ciki. Idan mutum ya samu stroke yanzu, aka ga stroke yanzu, ko yana da heart attack yanzu, to irin waɗannan abubuwan ko kuma wasu matsaloli irin severe asthma haka, life threatening asthma da dai sauransu. Amma dai waɗannan dai guda biyu, tunda mun yi maganar su, stroke, heart attack da stroke, tunda mun fara maganar su, ba sa ɗaukar a ce sai an bari an jima, ko kuma a ce yanzu bari a kira wane ya kira jirgi, sai jirgi ya zo daga gari kaza ya zo, sai a shirya, sai a hau jirgi, sai a tafi. Ba sa ɗaukan wannan. Abu ne wanda yanzu ake buƙatar a yi, sabida yanzu yanzu ana yanzu misali ga shi misali a heart attack, yanzu ana iya rasa rai.
Idan ba a yi aiki.
In ba a yi gaggawa ba. Stroke mafi yawa ƙila ba a rasa rai ba, amma dai ana iya cutar jikin ko a ce a ba mutum gudunmuwar da za ta wuce yadda ake tsammani.
So saboda haka dole ne ya kasance akwai kula na ƙoƙarin a gwamnatance a ba likitoci gudunmuwoyin da ya dace a basu. Inda gaskiyar magana likitoci suna ƙoƙari. Domin gaskiya babu wani likita da na san yana wahala, yana ƙoƙari ganin cewa ya ba marasa lafiya taimako irin likitan Najeriya. Ana iya samun saɓanin ra'ayoyi, amma dai mutane ne wanda suna ƙoƙari sosai. Daidai ɗan abin da ke akwai suna bakin gwargwado. Zaka wani lokaci ka ji sai ka haɗu da wani wata ƙasa, sai ce ai ya je, a'a, ya je gari kaza, likitoci Najeriya kada ka ga abin da ke gare su shine suka yi amfani da su. Inda an ba su abin da ka je can ɗin, da za ka yi mamaki abin da za su yi maka. Saboda haka in mutum yana da heart attack ko ya samu stroke, yana Sokoto ne ko yana Jigawa ne misali, ko yana Maiduguri, a ce sai an tashi an hau jirgi, an kira jirgi, jirgi ya zo, an hau jirgi an tafi Kano, sorry, an tafi Abuja ko an je Lagos don a yi kaza ko wani abin da sauransu, ana iya rasa shi. Tunda zai iya yiwuwa a yi ƙoƙari a ce manya-manyan wurare, jihohi haka, a jiha ko yaya ne, a ce a jiha akwai irin waɗannan abubuwan da ke akwai, zai taimaka sosai. Kaga ba abu ne wanda yake buƙatar a ce sai an jira an tafi Masar ko an shirya an je London ko an shirya za a je America. Baya ɗaukan wannan abin nan.
Domin wannan jinkirin da ake ja an samu damage gaba
Wannan jinkirin da za a yi yana iya Za a iya samun damage, kuma yana iya damage ma da ba za a iya reversing nashi ba completely.
Ko ma mutuwa yadda ka faɗa.
Ko kuma mutuwa in matsala ne na zuciya.
Allah ya iya mana. Su wasu irin mutane ke samun stroke?
To shi stroke, duk wata matsala da ke iya sa samu heart attack, ma'ana bugawar zuciya ko bugun zuciya, ya danganci Hausar da mutum ke amfani da ita, zai iya sa a samu stroke. In fact, kamar wasu suna kiran stroke as brain attack, kamar bugawar ƙwaƙwalwa. Duk wani abin da kaga yana iya sa a samu stroke, ya samu heart attack, yana iya sa a samu stroke. 'Yan bambancin abubuwan suna da bambanci. Saboda akwai abubuwan da ke sa marasa lafiya iya su yiwu ya samu stroke. Misali, shekaru, gado, hawan jini, ciwon siga, ƙiba, yawan kitse, shan sigari. Wannan suna daga cikin shahararrun abubuwan da ke. Dan ba komai ba ne marasa lafiya ke iya magani. Don misali, in namiji ne bai iya canza shi namiji ne. In shekarar shi 70 ne bai iya canza. Amma dai yana iya kula da abin da yake ci, yana iya kula da lafiyarsa, yana iya kula da magunguna da sauransu. Wannan su ne abubuwan da ka iya sa mutum ya samu stroke. So duk inda aka samu ɗaya, biyu suka haɗu, uku suka haɗu, yiwuwar ya samu stroke ɗin yana ƙara ƙaruwa. Matsala akwai kuma wasu abubuwan da su da kansu su suna sa a samu stroke ne sanadiyyar samun su. Misali, idan mutum yana da matsala ta zuciya, kamar wani abu da muke cewa atrial fibrillation, in ya kasance bugawar zuciyar ta zama irregular ne saboda wasu dalilai, upper chamber ko kuma ɓangaren zuciya na sama baya bugawa yadda ya dace. To wannan yana sa jinin baya motsawa yadda ya dace, gudun jinin yana zama slow. In kuma jini ya ɗan zama slow kaɗan, yana iya sa a samu guda-gudan jini, saboda jini in ya tsaya yana ɗan yin guda-guda haka, sai ya ɗan yi sare-sare guda-guda. To wannan guda-gudan in ya ɗan faɗa ko ya faɗo ko ya shiga cikin zagayen jini, to yana iya wannan gudan jinin ɗin yana iya zuwa ya toshe wani ɓangare a ƙwaƙwalwa, zai iya kawo stroke. Kuma it's very common ga mutanen da suke da it's very very common ga mutanen da suke da atrial fibrillation. Wannan na taɓa ganin wani ɗalibi a Masar ya samu wannan.
Ikon Allah.
Yana kuma ɗalibi ne, yana masters amma ya samu wannan problem ɗin. So wannan kenan. Akwai magunguna da ake sha wanda amfaninsu saboda narkar da jini ne. Saboda ba wai narkar da jini amma sa jini dai ya ɗan yi ruwa-ruwa haka saboda wasu matsaloli, ko don atrial fibrillation ɗin, ko don matsalar zuciya da ke akwai, ko don wani abu dai da ke akwai da sauransu, ko don wasu matsaloli daban a cikin jikin ɗan adam. To suna iya sa a samu zuban jini. Saboda in jinin ya ɗan yi ruwa-ruwa kaɗan, yana iya sa a samu matsalar jini, zubar jini.
Wannan sai ya kasance cewa an samu hemorrhagic stroke, an samu zubar jini a ƙwaƙwalwa. Akwai rashin lafiyoyin da mutanen da su suna da matsalar jininsu, inda wata matsala ta faru, jinin baya tsayawa da wuri saboda jinin ya ɗan yi ruwa haka misali. Ban san wata kalma da zan yi amfani da ita da zan kira jini in ya zama anticoagulated ba haka. Shi yasa nake amfani da ruwa, ko da akwai wata kalma, amma dai just saying cewa dai an sa shi ya ɗan yi, bai zamo kaurinsa ba irin yadda kaurin jinin yake ba sosai haka. Akwai rashin lafiya irin hemophilia da sauransu da sauransu. Da su suna in ya kasance haka nan, yana iya sa mutum ya iya samun zubar jini a ƙwaƙwalwarsa.
Yeah, sosai.
Akwai rashin lafiyar da ke iya sa jini ya yi kauri da yawa. Su ma suna iya sa su kuma jinin ya yi guda-guda. In ya yi kauri da yana iya guda-guda, kuma ƙofa hanyar magudanar jini a ƙwaƙwalwa tana iya toshewa. Akwai ko matsaloli irin magudanan jini kamar irin su carotid ko dai wasu abu haka sun ɗan tattoshe wasu hanyoyi haka sun toshe, suna iya. Saboda haka abubuwa ne cunkushe wanda suke suna iya kawo wannan matsalar, kama da wanda mu muke iya yin wani abu akai da kuma waɗanda mu ba ma iya yin wani abu akai. Saka idan mutum yana jin wani abu haka, to ya dace ya je asibiti, saboda na farko za a iya fahimtar menene. Na farko dai za a treat ɗin shi stroke ɗin shi, za a iya fahimtar menene yasa ya samu stroke ɗin. Sannan kuma a bashi gudunmuwa akan wani abu. Akwai yadda za a yi a bashi gudunmuwa domin kada ya sake samun stroke ɗin, saboda duk wanda ya samu stroke yana iya sake samun wani stroke, yana iya sake samun wani stroke da sauransu.
So idan mutum ya je asibiti da gaggawa, mutum ko in ce aka kai mutum asibiti da gaggawa, me ake wa mutum a asibiti? Wani magani ake yi?
To idan ya je, gaskiya abubuwa ne kamar da duk tsari ake. Na farko ana ƙoƙari a ji, za a ɗan musu tambayoyi a gurguje, a ji menene ke faruwa, kuma a duba shi saboda ya ba da alamu, ya gaya ma likitoci me suke tunani. Sa'annan kuma bayan an yi examining ɗin shi, ana yin hoton ƙwaƙwalwa, ma'ana CT scan. Shi wannan CT scan ɗin da ake yi, ya amfanin shi na farko shine yana fayyacewa ne zubar jini ne ko ba zubar jini ba. Shine main importance ɗin shi. In zubar jini ne, to tsarin maganin da kula da shi daban. In ba zubar jini ba ne, to alamun wannan stroke ne ko kuma ba alamun stroke ba ne, ko akwai wani abu haka a ƙwaƙwalwan da yake nuna wannan shine matsalar ya kawo wannan abu. Sannan in ya kasance stroke ne, wani lokaci yana nuna alamar a ƙwaƙwalwa, kana ganin alamar cewa wannan wurin stroke ne. Ya danganci gaggawar zuwa asibitin da aka yi da kuma irin CT scan ɗin da kuma ƙwarewar masu dubawa da sauransu. Sannan bayan nan ana yin wasu kuma aune-aune ko wasu bincike-bincike kamar irin su MRI, MRA, MRI na brain da kuma MRAs wanda ake kula da magudanan jini na ƙwaƙwalwa da kuma wuya haka da sauransu na kan da sauransu. So usually dai in an tabbatar da cewa mutum ba zubar jini ba ne kuma ana ganin stroke ne, to abu biyu ake yi zuwa uku. Na farko, akwai magungunan da ake bashi A lokacin.
a lokacin.
Idan ya zo asibitin da wuri, wannan is very important. It's very very important. Idan mutum ya samu stroke, daga farawa stroke ɗin zuwa zuwan shi asibiti cikin awa 4 zuwa awa 4.5, in ya zo wannan window ɗin, akwai allurar da ake iya masa. In dai ba zubar jini ba ce, ana ganin kamar toshewa ce saboda gudan jini, akwai allurar da ake iya masa da za ta iya narkar da wannan gudan jinin.
Amma cikin awa 4.5.
Amma ya kasance within two, cikin awa 4.5. In ya kauce ma wannan awa 4.5, ba a yin wannan allurar. To kuma in ya wuce awa wannan 4.5, cikin awa, in dai bai wuce awa 8 ba, akwai wani aiki da ake iya shiga cikin wayoyi kamar yadda muka bayani a angiogram. To irin shi ma form of cerebral angiogram, za a iya shiga haka a je a zaro wannan toshewar, wannan gudan, wani sare wannan gudan jinin da ya toshe wannan hanya, za a iya zo a zaro shi ko a cire shi, wanda ake cewa thrombectomy. Wannan shine amfanin aje da wuri. Barka idan aka wuce wannan awa 8 ɗin, to fa da wuya a iya yin wani abu.
In ka ce da wuya a iya yin wani abu, ma'ana in ba yi aiki ba ko ba a ba mutum maganin da ya kamata ba, mutum ba lalle ba ne ya
To usually in dai ya wuce wannan lokacin, sai dai kawai sauran magunguna da ake bayarwa da zaman kula da cewa ya samu stroke a bashi, sai kuma a bashi ɗin gudunmuwa na irin physiotherapy da kula da jikinsa dai da sauransu, da kuma kallon abubuwan da suka kawo na matsala a treatment. Amma shi stroke ɗin karan kansa, in toshewa ne ya samu, to da wuya a iya masa wani abu don toshewa ne, because ya riga ya wuce window ɗin da in an yi wani abu za a iya samun fa'ida a kai. Shine amfanin ana ganin matsala a je asibiti. Ana ganin ta a je asibiti, saboda in ana iya yin wani abu. Na tabbatar na san cewa ba muna da irin wannan services ɗin ba ne, ba muna da irin wannan abubuwan ba ne. Amma dai mutane su san da wannan abun, kuma ana iya yin wannan abun. Saboda dukkan mu zama muna al'umma, mu haɗu mu ba kanmu gudunmawa, tunda mun san yadda yanayi na rayuwa take. Mu duka mu za mu iya haɗu, mu ne za mu iya haɗu mu ba kanmu gudunmawa da yadda ya dace, kuma ya kasance muna da sanayya, saboda in buƙatu sun kama ya kasance akwai abubuwan da muke buƙata domin gwamnati ta yi ko gwamnati ta san ya dace a ce an yi mana.
To, Doctor, menene wasu hanyoyi mutane za su bi domin su rigakafi ya fi magani? Hanyoyin da mutane za su bi su kare kansu daga wannan matsala?
To, gaskiyar magana, shi ɗan adam bai iya kare kansa daga ciwo. Amma yana iya gwargwadon ƙoƙari nashi na gwargwado da zai iya cewa ni a yanzu na ɓangare abin da duk ya kamata a ce na yi, na kula da lafiyata, na kula. Abubuwan da za a yi saboda kula da lafiya su ne dai abubuwan da muka saba magana a kai. Mutum ya kasance yana kula, in yana masu hawan jini da ciwon suga suna ƙoƙari shan magani da kuma kiyaye aune-aune da yanda ya dace a ce suna yi. Masu matsala irin ta yawan kitse suna shan magani kuma ana kula. Masu ƙiba ana ƙoƙarin rage ƙiba da sauransu da rage cin abinci. Ƙoƙarin motsa jiki da harraka motsa jiki da yin abubuwa da rashin yawan zama da hutu da sauransu ba yana taimako sosai wurin maintaining ɗin lafiyar jikin mutum. Ana son dai ya kasance yana motsa jinin jikinsa da sauransu. Idan mutum yana da wasu rashin lafiyoyi ne wanda su ma suna iya gadar ko su iya kai ga matsalolin zuciya ko matsalolin irin wannan stroke ɗin, to ya kasance yana bin likitoci domin ana sane ya sani. Kuma ana ba shi bayanai domin ya sani. Domin in yana da masaniya, in ya ga wata alama tun wuri, zai iya amfani da wannan damar saboda ya je ya ga likitoci kuma a ba sa gudunmawa da ya dace. Wannan shine gaskiya.
To Allah ya sa mu je kuma mu amfana, mu bi abin da doctor yake faɗa mana. Nake ga yana da muhimmanci zan sake dawo da kai kan, domin kusan muna magana kan idan mutum ya samu rashin lafiya, ka je asibiti, ka je asibiti, ka je asibiti. Abin da na fahimta, akwai abubuwan da ko da ka je asibiti ɗin, likitocinmu suna iya ƙoƙarinsu, amma kuma babu abin da ya kamata dai a yi a taimaki mutanen. Wani jan hankali yanzu zan ce za ka wa wanda ke da iko? Na san kowa za ka wa kowa uzuri, ba maganar siyasa za a yi ba, amma wani jan hankali za ka yi domin ko da an je asibiti ɗin, ba lalle ba ne a cikin wannan awa 4.5 ɗin ka je, amma kuma ba lalle ba ne ka samu abin da kake so. Wani jan hankali za ka wa mutane ammatan sosai gaba ɗaya?
Likita kenan. Ka san abubuwan da suka shafi siyasa ba namu ba ne.
Ba namu ba ne sosai, doctor.
Iyaka dai zaman mu na 'yan ƙasa kuma na al'umma, muna iya yana ƙorafi da sauransu. A gaskiyar magana, la shak, babu shakka cewa likitocin Najeriya suna ƙoƙari. Kuma babu shakka suna cikin likitocin da ni na gani wanda suke da fahimta da basira. Ba wai ba a iya samun matsala wurin wani ɗaya biyu ba ne hakan, amma dai jajircewa suna ƙoƙari. Matsalar da take faruwa rashin kayan aiki. To kuma ita wannan matsala ta fi ƙarfinsu. Inda a Najeriya ne za ka ga likita zai ga mara lafiya, ya gan shi, ya ba shi magani, ya kuma ba shi kuɗin magani.
Eh, sosai, sosai.
To saboda haka al'amari ne wanda yake yana wuyan shuwagabanni. Dole ne kamar yadda suke zagayowa su zo nan Ingila ko su je America ko su je ina a duba lafiyarsu da sauransu. Ya kamata al'umma su ko mutane su fahimta cewa ba koyaushe ba ne kake iya zuwa wannan. Akwai lokacin da wani abu in ya zo Ya zo da gaggawar da ba ka da damar da za ka irin wannan tafiya.
In ba a yi maganin a gida ba.
In ba a yi maganin a kai tsaye a gida ba. Sannan kuma ba koyaushe ba ne za ka iya in ka tafi kila to kila babanka, kila mamar mahaifiyar mutum, kila ɗan uwansa, yayansa, matarsa, ƙaninsa. Haka ba koyaushe ba ne kake iya ɗaukar kowa ka tafi da shi. Kuma ma dai ya fi arha in a gida aka yi. Saboda haka in har buƙata ake a sai akwai wata ƙwarewa da ke akwai da ake buƙata, sai a kawo kayayyakin, sai tura mutane su je su ƙware su dawo. Ai ba wani abu ne, ba a iyawa ba ne. Mutane suna ta fita, ko dukkan mu mun fita. Saka za a iya zuwa ƙware. Na san mutanen da suka je Indiya suka yi wata ƙwarewa akan matsalar zuciya lokacin tun ina medical student da sauransu. Amma dai har yanzu na ko na medical student ne ko bayan na house job ne, amma tsaman tun medical student na san wasu sun yi tafiya sun je India sun yi wasu abubuwa da sauransu. Amma dai har yanzu a Sokoto wannan aikin da suka koyo ba wani abu suke yi ba. Saka abin da masu koya sun manta. Sabida ba a ba su gudunmuwar abin nan. Ba ina cewa ina ganin laifin wata hukuma ko wani abu, ina da cewa al'amari ne wanda yake wuyan gwamnati da mu shugabanni, ya dace a ba da kula ga wannan, because ba da kula ga wannan yana taimako sosai hatta da wurin gina tattalin arzikin ƙasa.
Yi haƙuri idan na janyo ka maganar siyasa, ba maganar siyasa nake son mu yi ba, amma na san wasu mutane rashin sani duhu ne kamar yadda ake ka faɗa. Wasu ɗin suna da kyakkyawan niyya ɗin da kuma son su yi ɗin, amma ba kowa ba ne ya san kan cewa akwai matsalolin da ba za su jira, kamar yadda na baka wannan misalin da farko, wanda ya samu wannan matsalolin wa ake cewa za a tafi da shi Misira. So ba kowane matsala ba ne ake za ta jira ka sai ka fita ƙasar waje. Abin da ya sa na ce ka ɗan mana jawabi akan wannan gaba kenan.
To akwai tabbas akwai wani abu wanda muna da mutane da ke da hali, mutane da suke da wadata da arziki da halin da za su iya musu abubuwa. Za ka iya samun wani kila muna buƙatan cath lab a Sokoto. Kila akwai building wanda na san da shi, amma muna buƙatan cath lab wanda zai iya serving ɗin purpose ɗin treating ɗin heart attacks, ya serving ɗin treating ɗin stroke na thrombectomies misali inda za a yi. Za ka iya samun wani a Sokoto zai iya sayan wannan cath lab ɗin. Zai iya sa a yi installing ɗin wannan cath lab ɗin. Ba wani abu ba ne a wurinsa in yayi haka nan. In mutum yana da hali yayi haka nan, yayi sadakatul jariya. In ma suna buƙatar su saka su tare da wasu tsare-tsare ne da wasu saboda kula da yadda Najeriya mu take, saboda ba don shiga cikin siyasa ba, amma dai na taɓa magana da mutane a cikin irin wasu abubuwa haka. Mutane suna da experience na mutanenmu akwai matsaloli haka da yawa da sauransu. In ma akwai wani abu, sai a yi tsari da za a iya. Haka za a iya yi a Kano, haka za a yi a Zamfara, haka za a yi a Jigawa. Akwai mutane da yawa da suke da halin da za su iya yin wannan. A yi gini wanda zai iya serving wannan purpose ɗin. Zai kasance mutum ya yi sadakatun jariya, sannan kuma in kai ko da ma yana so kai ko ma ya karɓi kuɗi ma, za a iya karɓan kuɗi misali, ya kasance cewa amma an yi shi a subsidized rate kila da sauransu. Ko ba subsidized ko ba amma ya rage kuɗin ba dai, da a ce kowa ma ya rasa, kila wani in yana da hali zai samu.
Sosai.
To kuma hakan zai iya sa a ci gaba da sauran. Saboda haka mutane ma masu hali suna da damar da su iya ba da gudunmuwa bacin ita gwamnati. Kuma al'umma ya kamata su ma su kira hankalin gwamnati. Kuma muna fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa ya ba mu shugabanni masu tausayin mu. Matsala ce dai wadda take muna roƙo Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
To amin ya rabbal alamin. Yan uwa da iyaye, da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama, kuma muna godiya da lokacin da babban likita yake bamu kai tattaki ka zo. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.